Wannan dalilin yasa a 'yan kwanakin nan zaka ga muna cin karo da wasu abubuwa wanda waɗannan abubuwan suna da ban mamaki ƙwaran gasken gaske. Yanzu cikin ababen da muka ci karo da su a waɗannan 'yan kwanakin, duk da watakila ba dole bane a ji. Yanzu dan Allah ku duba ku gani irin waɗannan abubuwan. Yanzu wannan yaron, abin da yake wannan yaron yake faɗa, duk da na san wanda abin da yake faɗa, su ba sa sallah, sun gagara Allah. Ina hikaito abin da ya faɗa, sai ce dan kaza kazarsa, wato ya faɗa ma Allah subhanahu wata'ala. Wannan ta wannan ƙofar tijjaniyancin ne aka kai yaran nan zuwa ga wannan bala'i. Abin da yaron yake faɗa, su ba sa sallah, sun gagara Allah, daga nan sai tura ma Allah zagi. Ya sa maka ce muku farko jahilci, an ribanci jahilcin mutanen ƙasar nan da yawa da ƙaunar da suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai aka shigo musu ta wannan ƙofar, sai aka nuna musu cewa ita wannan ɗariƙo ko waɗannan ɗariƙoƙi babu abin da ke ciki daga istighfari sai hailala sai salatin annabi. To daga salatin annabi sai ƙoƙarin a nuna maka san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kenan. Wannan yanzu kun ga yaro ne abin tausayi. Eh, ai ana ji. Kun ga su ba sa sallah, sun gagara Allah, daga nan sai dura ma Allah zai. Abinda ake yi kenan. Wannan shi ne. Yara kaman waɗannan wanda za a ce maka yaro bai ma kai shekarun da zai yi aure ba, amma yana iya faɗar irin waɗannan ainihin wato maganganu waɗanda suke masu mugun nauyi. To wannan kenan. To in aka ribanci mutane jahilcinsu, to inda za a kai su tsakiya shine shirka da Allah. To daga shirka da Allah kuma sai ilhadi da zindiƙanci, wanda wannan yaron ya kai zuwa gare shi. Mutum yana iya zagin Allah, ya zagi manzon Allah kuma da sunan addini, sai ce baka gane bane, baka kai bane, su sun kai. Yanzu wannan kwanan nan cikin ababen da yake faɗa, ka kalla a gani da girmansa.
Babansu kusan kasa biyar yana nema yana da yaya sai ya wata su.
Yanzu yana ba da labari ne wai wani shehi. Yanzu dan Allah, Allah fa cewa haramun ala qaryatin ahlakanaha annahum ilaina, duk wanda ya riga ya mutu ba zai dawo ba. In kaga Allah ya bada labarin wani ya mutu ya dawo, dama ita suratul Fatiha daga lokacin da ka karanta maliki yawmiddin, ita suratul Fatiha kaman wato kanun labari ne na Qur'ani ta kunsa ga baki ɗaya. Daga suratul Baqara hakka kai ƙarshe duka kana warware, kana bayani daki-daki ne na hella ɗin abinda suratul Fatiha ta kunsa. To tunda daga cikin abinda suratul Fatiha ta kunsa akwai maliki yawmiddin, wanda ya mallaki ranar sakamako. Shi yasa tun a suratul Baqara sai Allah ya baka labari waje biyar akwai wanda sun mutu sun tashi a duniya, dan ka yadda da cewa dole fa in an mutu sai an tashi. Amma wani sai ya ɗauko wa'annan kissoshin yana kafa maka hujja da su cewa in an mutu wani ma zai taso. To shi wannan yanzu ka kalla ka gani da girmansa da shekarunsa, cikin abin da yake faɗa wannan yanzu. Yanzu yana ba da labarin wani waliyi ne ya yi aure a can Sudan, ya haihu, ya mutu an binne shi, ya sake bullowa Najeriya. Da ya sake bullowa Najeriya ya sake yin aure, da zai tafi za a binne shi, ya ce musu zai sake bulla wata ƙasa. Saboda haka a can Sudan, Shine a can Sudan sai ya mutu yana da shekara 80 da wani abu da 'ya'ya kaza. Kuma in zai faɗa musu zai ɓulla wata ƙasa, sai ya faɗa musu, sai ɓullo Najeriya yana ɗan shekara 40 da wani abu, ya sake haifa wasu 'ya'yan, ya mutu, ya sake ɓulla wata ƙasa yana wasu matashin ya sa. Dan Allah ka ji, dan Allah, eh, ya za yi wannan? To yanzu kwanan nan je maka faɗa maka ce yanzu sai ga rigirigi rigirigi gashi. Wai a nan Katsina an yi wani wali shehu, gashi nan Shehu Wali Jodoma, Shehu Wali Jodoma, a nan Katsina aka yi shi a Gobarau. To dan Allah barka ji abin da yake faɗa. Wanda bai ga abin da yake cewa, wai an zo a gina masallaci a Katsina, shi Shehu Wali Jodoma wai yana yin haka sai ya nuna, sai ga Ka'aba ana gani daga nan Katsina ba. Eh, yana yin haka ana neman ina alƙibla, sai ga Ka'aba. To ba nan matsalar take ba. Wai da ya ɗauki sandar shi ya haka, sai ga shi ya zunguri ɗakin Ka'aba. Hakan da zai yi da sandar shi da ta zunguri ɗakin Ka'aba, sai ta ɗibi wasu mutane, sai ta tafi da su, sai da suka taɓo ɗakin Ka'aba. Dawo wanda zai yi da sandan, sai aka baro wasu a Makka, wasu daga nan aka zubar da su, aka bar su a Sudan da wasu gurare. Ke na wata ta tambaye ni ta ce cewa za a su dawo, na ce wallahi ni ma ban sani ba. Yanzu dan Allah alga ta mala, eh, mutum ya zauna ana bashi irin wannan labarin, alga ta mala. To mace fa littafi malam yake cewa al-faslu salisu, fasali na uku, At-Tijani adraka jami'al ulumi al-muhammadiyya ala haddi za'amihi. Shehu Tijjani ya riski dukkan ilmin mukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan yadda shi ya faɗa. Malam ya ce wa min iftira'atihim, daga cikin ƙirƙirar ƙaryar da suka yi. Ya ƙuli Muhammad al-Marshi ya ce wa mimma kassahu Allah bihi, ya'ani at-Tijjani, daga cikin abin da Allah ya keɓance Shehu Tijjani da shi, idraku jami'ul ulumul muhammadiyya. Dukkan ilimi in an ce maka na muhammadiyya ne, to Shehu Tijjani ya riske su. Wa hiya mi'atu ilmin, shine ilimi 100 ne da me wa 11 ilman, ilimi 111, duka waɗannan ilmin mukan ya riske su. Wa qala shaykhuna, babban malamin mu ya faɗa ya ce shine At-Tijani, bal kullu ilmin minha yanqasimu ila 100,000, kowane ilimi ya kasu gida 1000, wa 11,000 juz'in, da 11,000 yanki yanki, kullu juz'in yanqasimu ila 100,000 ilmin. Sannan kowanne ya sa wannan kashe-kashen dan Allah, wa 11,000, saboda Allah har lissafa ma ya nemi ya ƙwace maka. Man alima ilman min hadhihi al-ulum alima ilma al-awwalin wal akhirin. Duk wanda ya san waɗannan ilmin muka, to ya san ilimin mutanen farko da na ƙarshe. An fahimta yi? Ya san ilmul awwalin wal akhirin, ilimin mutanen farko da ainihin wato ƙarshe. Wannan ya zo cikin abin da ya faɗa cewa almarja'u sabiq juz'i na 1, yana nufin shine aljami'u lidurar ulumul fa'ida min bihar al-qutub al-maktub. Don ka duba juz'i na 1 shafi na 84 zaka ga wannan magana. Kullu hada, malam ya ce duk waɗannan maganganun kadibu, ƙarya ne, wa qaulun ala Allah bila ilmin, kuma magana ce da ta shafi Allah babu ilimi. To mutane Cikin abin da ba su sani ba, akwai abin da yake shirka ne da ziyada. Ina fata an fahimta. Shirka da ziyada shine mutum ya faɗi maganar da ta shafi Allah babu ainihin wato ilimi. Shi yasa zaka ga cikin abin da Allah yake ta faɗa mana cewa yana cikin abin da shedan yake so, cewa inna ma ya'murukum bis-su'i wal fahsha'i. Abin da shedan yake so ya umarce ku da shi shine mummunan abu da alfasha, sannan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, sannan ku faɗi maganar da ta shafi Allah subhanahu wa ta'ala wacce take ba da ainihin wato ilimi ba. Wannan yasa Allah yake kira ya ce mana: ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna. Ko Allah madaukakin sarki yake ta magana a gurare da yawa, ya ce: qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighayri al haqqi, sai ce wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamu. Ku faɗi maganar da ta shafi Allah babu ilimi, to shirka ne da ziyada. Da haka inda za a tambaye ka wani laifi ne yafi shirka da Allah, shine ka ce maganar da ta shafi Allah babu ilimi. Shi yasa Allah ya ce yana daga cikin aikin da shedan yake. Da haka Allah ya sha faɗa mana cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib. Ku daina abin da faɗan harshen ku yake raya muku na ƙarya. Hada halalu wa hada haramun litaftaru ala allahi alkadhib. Allah ya ce innal ladina.